Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Tura Ta Kai Bango, kashi na biyu. Allah gani gare ka ni Aisha, Allah ka dube ni, Allah ka iya min, Allah ka sassauta min abin da nake ji a zuciyata. Kuka nake sosai ni kaɗai a ɗakin, babu mai rarrashi bare ba da haƙuri. Bayan magariba na ci kuka na ƙoshi har na fawwala wa Allah komai, bayan tsawon lokacin da na ɗauka a ɗakin. Tashi ne na sake wanka, magariba na yi ina zaune ina addu'o'i, duk da ina ji a jikina akwai gagarumin abin da zai faru da ni. Ina ta addu'a, Allah ya agaza min, Allah ya sassauta min. Turaren kaya na haɗa na turare kayana, wani haɗaɗɗen les na saka red mai touch ɗin baƙi, wanda wancan sati muka yi odarsu daga Dubai. Ban tsaya ɓata lokaci ba na shafa ‘yar hoda da jan baki, na ɗaura ɗan kwali. Sarƙa da ‘yan kunne na saka, na ɗaura agogo a hannuna, baƙin takalmi na saka. Falon na fito na ƙara gyara duk inda nake tunanin zan gyara. Sannan na zauna na ɗauki waya ina shirin kiran Umma, wayar ta ɗauki ringin. Da sallama na amsa, Umman Jawad ce daga can ɓangaren. Mami, ina ce zan kira ki in baki haƙuri. Haɗiye abun da ke raina na yi, na ce babu komai Umma, kar ki damu. Daga haka babu ragi babu ƙari ta kashe kiran. Umma ta na kira, nan take ta shaida min cewa yanzu Anti Jadida take faɗa mata. Sosai ta yi min nasiha kafin muka yi sallama. Wayar Jawad ce ta shigo, ya ce mami, yanzu ‘yan kawo amarya za su zo, kar in ji kar in gani. Mami wallahi wani abu ya fito daga ɓangarenki sai na mugun ɓata miki rai. Daidai anti ta yi sallama ina ajiye wayar, duk yanda zuciyata take yi min zafi. Murmushi ne na ce sannu da zuwa. Yawwa mami, masha Allah, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Murmushi ne na sadda kai ina haɗiye kukana, domin tabbas Jawad ya ɓata min rai. Ina yardar da ya yi min ta je, ina shaidar tawa da ya yi akan bana son rigima. Mami, kar a je amarin su gudu su ce ya ajiye musu aljana, irin wannan kyau haka? Dariya ne na ce kai anti, bara na miki hotuna yanzu. Hotuna ta yi min sosai, muka zauna muna hira, ina ƙoƙari wajen ɓoye damuwar tawa ne. Sallama muka ji da guda, gabana ya faɗi ƙwalla ta ciko idona, girgiza kai anti Jadida ta yi, ta ce mami na yi haƙuri kar hakan ta faru. Nan suka shigo suka tsatsaya riƙe da amaryar da take lulluɓe cikin mayafi, wanda suka rako ta ne suke ta guda. Anti ta ce su zauna, zama suka yi suka hau gaisawa, ni dai ina jin su, can ni ma na gaishe su. Wata tsohuwa ce ta ce ga ta dai mun kawo ta, kuma mun damƙa amanar ta ne a hannunki. Ta faɗa tana kallon anti Jadida, don a zatonta ita ce mai gidan. Allah ya taya mu riƙo, amma ba ni ba ce mai gidan, ga ta nan. Da mamaki suke kallo na, daga nan suka fice zuwa ɗakinta. Abincin na haɗa da duk wani abu da muka yi musu tanadi, anti ta kai musu. Bayan kamar wasu mintuna 30 suka zo za su fita, sai wata ƙawarta da suka bari. Za su fita wata ta ce, to, ga yarinya dai mun kawo kuma muna fatan za mu dawo suna nan da wata 9. A ɗaki kuma amarya Maryam ce da ƙawarta. Ƙawar ta ce, ke Maryam, kin taɓa ganin kishiyarki kuwa? A'a wallahi ban taɓa ganin ta ba, ke ban ma san ta ba ehe. Tab, to wallahi Maryam sai kin tashi tsaye, saboda kin ga tsabar kyawunta kuwa? Taɓe baki Maryam ta yi ta ce, oho dai, tunda na gama da Jawad wallahi ita ba matsala ta bace, ko ita 'yar gidan uban waye. Girgiza kai ƙawar ta yi, ta ce Allah shirya min ke Maryam, ke dai ba kya rabuwa da biɗar tashin hankali. Haka dai kowa ya watse a gidan, Anti Jadida ta tafi, su ma 'yan rakiyar ango sun zo sun tafi. Sai da Jawad ya dawo ya ce mami, za mu yi magana. Da to na amsa, to kuwa mai yayi saura, aure dai an yi, kenan duk abin da zai faru sai dai ya faru. A falon muka zauna ita ma ta fito, kanta a lulluɓe har yanzu, zama ta yi bata min magana ba, sai ni ce na ce amarya barka da zuwa, Allah ya haɗa kanmu. Kamar ba ta son ta yi magana ta ce amin. Jawad ne ya fara magana, da girki ya fara kafin ya raba mana kwana biyu biyu. Sai da ya gama na ce Allah ya sanya alkhairi. Can ya ce mami, ba na son matsala a gidana wallahi. Daga nan suka yi min sai da safe suka shige ɗaki. To fa, kenan daga wajena kawai matsala za ta fito? Lalle ma Jawad. Da ƙyar na tashi na nufi ɗaki ina hawaye, domin tabbas yau Jawad ya ɓata min rai. Ƙarfe 3 na yi bacci ya zo yaƙi. Zuciyata sai zafi take min, Domin tabbas Jawad yana can tare da wata a wannan daren, wadda ba ni ba. Nafila na shiga yi ina hawaye, a daren jiya ko kaɗan bacci bai ga idona ba, haka na sha addu'a ina kuka na, har aka kira asuba ina zaune, bayan na gama sallah bacci ne ya fara kwashe ni, da sauri na tashi kamar yadda na saba, haka na gyara gidana ko in ce gidanmu, domin daga yau ya tashi daga gidan Mami da Jawad, ya koma gidan Mami da Jawad da wata wadda ban ma san ko da sunanta ba har yanzu. Breakfast na haɗa, ƙarfe 9 na ƙare komai, na yi wanka na koma ɗaki na zauna, ina jiran su su farka mu yi breakfast, a haka har bacci ya kwashe ni. Ba ni na tashi ba sai ƙarfe 12, domin a lokacin na duba agogon ɗakin na ga ya buga ƙarfe 12. Da sauri na tashi na wanke fuskata tare da yin brush, na fito falon. Ganin an bar plate ɗin abinci akan dining table ɗin ya bani tabbacin sun farka sun ci abinci. Kwashe kayan ne na kai kicin, domin raina ya yi bala'in ɓaci. A baya ba haka mijina yake ba, domin shi da kanshi yake kai plate ɗin abinci kicin. Domin a cewar shi, yanzu mami za ta zo ta yi wa mutane balbalin bala'i. Ɗaya kenan daga cikin halin mijina da ke burge ni, nake jin ƙaunar shi na ƙaruwa a raina, domin yana gudun ɓacin ran mamin shi. Bayan na kai kicin na zauna domin na yi breakfast, amma tunanin mijina ya hana ni cin abincin. Haka na tashi na nufi bakin ƙofar ɗakin su na buga. Tsayawa na yi ina jiran amsar su, domin ƙazantar da baka gani ba tsafta ce. Can Jawad ya buɗe ƙofar, bayan na ja tare da tsugunawa na ce, "Ina kwana, Hubbi?" "Lafiya lau mami, kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah Hubbi na, ya amarya?" "Tana ciki lafiyanta ƙalau, bara na kira ta ku gaisa." "Hubbi, ka barta kar a takura mata, idan ta fito ma gaisa. Dama cewa nai bara na tambaye ka me kake sha'awar ci for lunch." "Mami, duk abun da kika dafa zan ci, amma kin ga bara na tambaye ta don kar a dafa abin da ba za ta iya ci ba." Dan ne ɓacin raina na yi, na ce, "To Hubbi, ka yi min magana idan ta faɗa ma." Ɗakina na koma na fara haɗa kayan da zan ba da wanki, domin mai wanki zai zo yau. Har na yi sallar azahar Jawad bai shigo ba, hakan ya sa na shiga kicin, na yanke shawarar na dafa abu mai sauƙi tun da rana ta yi. Girki na fara har na gama na jere a dining, sannan na shiga na yi wanka. Ina fitowa na ya shigo tare da sallama, amsawa na ce, "Hubbi, barka da rana." Kai ya fara sosawa alamar ya ji kunya, ya ce, "Kin ga ban fito ba ko? Bacci ne ya ɗauke ni sai yanzu na tashi." "Ayya, ba komai Hubbi. Yawwa, dama ta ce wai tana son cin farfesun kifi." Wata dariya ce ta so suɓuce min. Na ce, "Hubbi, to wallahi ni har na gama girki da na ga ba ku fito ba, amma gobe idan Allah ya kai mu sai a yi mata." Bai yi magana ba ya fice daga ɗakin. Ɗan tsaki na ja na ce, "Rainin hankali, amma ta raina mutane, wannan amaryar rainin hankali ce wallahi." Haka suka gama bidirinsu a falon, ban fita ba, sai da na tabbatar sun koma ɗaki kafin na fito na ba da kayan wanki. Yau Monday, sai da na gama komai na shirya zuwa ofis domin Jawad yana hutun cin amarci. Ba mu gaisa ba domin ba su ma tashi ba. Rubutu na a takarda na bar shi a dining na wuce. Napep na je na ɗauka domin yau babu Jawad bare ya sauke ni. Sai da yamma na biya gidan Anti Jadida na ɗauko Suhail muka taho gida. Ina zuwa na cire mishi kayan shi, sannan muka tafi kicin. Yana game ina girki. Can ya ce, "Momma, ina Abba?" "Kai Suhail, sai yanzu ka tuna da shi?" Kai ya gyaɗa. Na ce da shi watakila yana ɗaki tunda dai motar shi tana nan. "To me yasa bai zo ya miki oyoyo ba?" "O ni Suhail, tambaya haka, ina ga yana bacci ne. Bara na je na duba." Ɗakin abban shi ya nufa sai dai baya nan, yana ɗakin amaryar shi. Ni kuwa har cikin raina bana son Suhail ya san yana can. Kukan da ya fara min ne ya saka na ce ya je tsohon ɗakin shi ya duba. Nan Suhail ya nufi ɗakin amarya. Ban yi saurin faɗa mishi maganar auren abban nashi ba, domin na san ba ƙaramin rikitaccen yaro ba ne. Shekara 6 gare shi, amma kamar wani babba idan ya yi wata maganar. Yau amaryar Jawad ta cika sati, kuma yau ne za ta karɓi girkinta, domin Jawad ne ya buƙaci a fara da ita. Kasancewar weekend ne, muna zaune a falo ni da Suhail ɗin ta fito daga ɗakinta. Ɗago kai ne na kalle ta. Haka ta fice bata min magana ba, kicin ta shiga, sai ga ta ta fito tana cewa, "Me za a dafa?" Ban yi mata magana ba ne kamar ban jinta, domin ni ɗin ba dutse ba ce, domin ko sallama bata min ba bare kuma gaisuwa. Suhail ya ce, "Mamma, sabon mai aiki kika yi ne?" "A'a, matar Abba ce." "Dama Abba na da wata mata wadda ba ke ba?" "Eh, amarya ce ya yi last week." "Tab, mamma to ba ta da kyau ko kaɗan." Saurin katse shi na yi, na ce, "Ba na son rashin kunya Suhail, antinka ce fa." "Antina tana gidanta, wannan ba antina ba ce."
Saurin buge mishi baki na yi, na ce, "Tashi ka bani waje." Ɗaki ya nufa, duk abin da muke tana tsaye tana kallon mu ne, bata ce komai ba. Can na ɗaga ido na dube ta, na ce, "Ki dafa duk abin da kika ga dama, domin girkin ki ne." Daga haka na mai da hankali na kan wayata da Suhail ɗin ya bari akan kujera. Ƙarfe 8 Jawad ya shigo gidan. Da gudu Suhail ya rungume shi yana cewa, "Abba, wai aure kai?" "Eh baby, wa ya gaya maka?" "Mamma ce ta gaya min." "Ok," kawai ya ce da shi, daga nan bai kuma cewa komai ba. Sannu da zuwa na mishi lokacin da na fito daga ɗaki. "Abba, me yasa da zaka tafi baka kira ni ba?" "Da zan tafi ina kuma, Suhail?" "Yin auren mana." Dariya muka yi, wai ya tafi da shi, wani abu sai yarinta. Na faɗi a raina, ban tsinke ba sai da na ji ya kuma cewa, "Da na maka zaɓen mata mai kyau kamar Momma, saboda amaryar nan taka bata da kyau ko kaɗan." Ɗaki na yi saurin komawa, domin na san waye Jawad, yanzu zai sauke min laifin da ba ni na ba. Kamar kuwa na shiga ran shi, ɗakin ya shigo yana cewa, "Mami, me haka? Me ya faru, Hubbi? Me kika faɗi wa Suhail haka?" "Hubbi, ka san sarai waye Suhail, bai kai har sai na zauna na tsara mishi magana ba, ka san shi sarai." "Oho, kina faɗa min irin rashin tarbiyyar da kika mishi kenan yanzu? Maganar da ya faɗi da a gaban Maryam ne, me kike tunanin zai faru?" "Allah ya huci zuciyarka, Hubbi, amma ni wallahi ba da wata manufa na faɗa mishi zancen ka ƙara aure ba." Fu ya fice daga ɗakin. Dariya na yi, na ce, "Aure kenan, aure mai daɗi. Wai yau ni Jawad ke cewa ban wa Suhail tarbiyyar kirki ba. Ni kam ina alfahari da tarbiyyar da na yi wa yarona, duk wanda bata yi mai ba, ohon mishi." Dinner muka zo yi, Maryam ce ta yi serving Jawad da kanta, sannan ta ce min, "Ga abinci na." Wani irin kallo na mata, na ce, "Ki yi serving ɗinmu." Tana wani ɓata rai ta zuba mana. Suhail ne ya ɗauki cokali ya kai baki. Zubo da abincin ya yi, ya ce, "Abba, ba zan ci wannan abincin ba, babu daɗi ko kaɗan." Cokali na ɗauka na saka a bakina, da ƙyar na iya taunawa domin abincin bashi da taste ko kaɗan. Tashi ne na tafi ɗaki na barsu da Suhail yana ta musu rikici shi ba zai ci wannan abincin ba. A ɓangaren amarya kuwa, Mami tana shigewa ɗaki ta fashe da kuka. Tuni Jawad ya rikice ya fara tambayar ta me ke faruwa. Ta ce, "Ni gaskiya ba zan ɗauki irin wannan wulaƙancin ba. Tun safe yaron nan ke ci min fuska har yanzu. Kuma shi da uwar shi su ce ba za su ci abinci na ba." "In dai Suhail ne ba zai ƙara ba, zan mishi magana. Maganar abinci kuma in kin san baki iya ba sai ki yi wa mami magana ta koya miki, domin masha Allah mami ta iya girki." Saurin tsare shi ta yi da jajayen idanunta. Ta ce, "A gabana kake faɗin wannan maganar?" "Sorry, ba zan ƙara ba. Duk sanda mami take girki, ki riƙa zuwa kina dubawa, hakan zai sa ki iya sosai, kin ji?" "Jar uba," Maryam ta faɗi a ranta. "Idan sai na je wajenta, kar Allah ya sa na iya girkin." Nan ya shiru bai kuma cewa da ita komai ba. Mami ce ta fito daga kicin ɗauke da filet a hannunta. Jawad ya ce, "Mami." Saurin juyowa ne na ƙaraso inda suke. Ya ce, "Ki ba mu abinci." "Hubbi, ban yi da rabonku ba, na Suhail ne wannan ɗin." "Mami, yaushe kika raina ni? Ina magana kina yi? Ki je ki kai wa Suhail ɗin, ki zo ki haɗa min wanda ni zan ci." "Hubbi, idan adal rufe min baki, yanzu zan ga waye isa da wani tsakanin ni da ke." Ɗaki na nufa raina yana ɓace, na tarar da Suhail na bashi abincin. Zan fita zuwa kicin ya ce, "Momma, mu ci abincin tare, kin ji?" "Ka ci kawai son, zan je na dafa wa Abba wani abun." "Momma, dan Allah ki ce mata kar ta ƙara yi mana girki because na gaza ci, kuma Abba ma ba zai iya ci ba bare kuma ke." "A'a baby, ba mu da hurumin ce mata haka, ita ma gidanta ne, tana iya yin abun da take so." Shiru yayi yana cin abincin shi, sannan na ce, "Kaga, ka daina yi mata haka, kaga ba za ka ji daɗi idan aka yi min haka ba, so don Allah ka daina." Gyaɗa kai yayi, sannan na fice zuwa kicin na haɗa wa Jawad abinci. Lokacin da na gama baya falon, ɗakin shi na nufa da sallama, shi kuwa sai da ya ɗago kai ya kalle ni sannan ya amsa. Abincin na ajiye mishi da drinks na fice. Can Maryam ta shiga ɗakin Jawad ɗin, ta iske har ya gama cin abincin. Ta ce, "Ɗaya, ina abinci na?" "Ki je kicin ki ɗauka." Fita ta yi bata kuma magana ba, ta je ta duba, babu alamun ma an yi girki a wajen. Domin sai da mami ta wanke komai, sannan ta koma ɗaki ta fara wa Suhail homework ɗin shi. Wajen Jawad Maryam ta koma ta ce, "Ɗaya, ban faga abincin ba." "Ki je ki tambayi mami." Rana ta farko da Maryam ta shiga ɗakin mami kenan. Daga buɗe ƙofar ƙamshin turare ya mata sallama.
Domin ko ita da take amarya nata ɗakin bai kai wannan haɗuwa ba. Babu sallama ta shiga ɗakin. Tsaye ta yi tana kallon ɗakin baki a sake tana mamaki, tare da tambayar kanta ko su waye iyayen Mami a garin nan. Mami ce ta ce, "Lafiya kika shigo min ɗaki ko sallama babu?" Dama abinci nake nema. Abinci kuma? Eh, wanda kika dafa. Ki fara koyon sallama idan za ki shiga ɗakin mutum, sannan ki fara tambayar abin da kike buƙata. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.